Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ga wata fa'ida nan, fa'ida ce ta suratul waqi'a. Na farko dai ana sallah nafila raka'a biyu, Fatiha kafa ɗaya, suratul waqi'a zuwa ila zuwa aw aba'una lawwalun, raka'ar farko kenan. Sai raka'a na biyu za a sake karanta Fatiha ɗaya, sai aw aba'una lawwalin, qulina lawwalina wal akhirina zuwa ƙarshen sura. So idan an idar sai a karanta suratul waqi'a kafa ɗaya, astaghfirullahi kafa 100, salatin annabi kafa 100. Sai a karanta ya Wahabu kafa huɗu, sai a karanta suratul waqi'a kafa ɗaya, sai a karanta ya Wahabu kafa 40, sai a karanta suratul waqi'a kafa ɗaya, sai a karanta ya Wahabu 400, sai a karanta suratul waqi'a kafa ɗaya, sai a shiga ya Wahabu kafa 1000, suratul waqi'a kafa ɗaya, ya Wahabu kafa 1000, suratul waqi'a kafa ɗaya, ya Wahabu kafa 1000, suratul waqi'a kafa ɗaya. So za a samu dai damdamu kenan adadin Wahabu. Ita kuma ita waqi'a ɗin ina ganin daga farkon Wahabu zuwa ƙarshen ta za a samu kafa bakwai, banda wanda aka yi farko, banda wanda kuma aka yi cikin nafila. Shi wannan hatimi da aka gani ana rubuta shi a kan ƙasa, an rubuta shi a kan ƙasa, sai a rubuta a sa buƙata a tsakiya, kuma mutum ya faɗi abin da yake da buƙata. To iya gwajewa dai ko iya nisa ina ganin dai kwana 7 kafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kafin wannan lokaci za a ga abin mamaki. So aiki ne na jalabi, ana amfani da abin nan turaren sandal na ruwa haka a ɗan shashafa a hannu da kuma carbi. In an samu hali ana iya haɗa da na hayaƙi shi ma a kunna yana tashi lokacin da ake aiki. So wannan aiki mujarrabi ne tsakanina da Allah, wannan aiki na buga shi, ko in ce ina buga shi, babu wani maganar shakka a cikinsa, ba magana ne da zan ce ko ban tabbatar ba. To abu ne wanda na tabbatar, wanda na yi shi akan buƙata alfan manzon Allah, kuma ina ganin na yi buƙatar da tafi waɗannan ma da abin da Allah ya sani. So ina fatan 'yan uwa almajirai 'yan uwana shehunnai na kuma suka gani za su tuna da ita sun santa. So za a ƙoƙari a gwada, musamman wannan lokaci da muke ci, kuma ga lokuta na matsowa, yadda malaman falaki ma suna nuna cewa ko a duk da haka dai a yi ta addu'a dai, amma lokaci a matsayi, amma wannan insha Allah ranar ayyuka in an yi su za a samu sauƙin rayuwa alfan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mun gode, mun gode da kuma ɗawainiya da ake yi da mu. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara aminci alfan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.